To jama'a, barkanmu da warhaka. Ina tare da manyan baƙi guda biyu waɗanda za mu tattauna kan wannan batu na tattaunawa tsakanin addinai, wato interfaith dialogue. Wato abin da ya sa ma za mu tattauna saboda yadda a kwanaki aka yi ta muhawara akan wannan al'amari na interfaith nan, wasu suna cewa daidai ne, wasu suna cewa ba daidai ba ne. Muna tare da Sheikh Nuraini Ashafa, wanda yana cikin waɗanda aka fara wannan tafiyar da shi a Najeriya, sai kuma Reverend Movel Wuye, wanda idan kamar Hassan da Hussaini suke da shi Nuraini Ashafa a wannan aikin. Don haka za mu fara da shi Nuraini Ashafa. Sheikh Nuraini Ashafa, ba mu labarin menene interfaith dialogue.
Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Godiya tabbata ga Allah, musamman akan wannan batu na interfaith engagement. In muka ce interfaith, muna nufin a zamantakewa ko sulhunta ko sasantawa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, mu'amala da ya haɗa musulmi da waɗanda ba musulmai ba, shine interfaith engagement. Musulmi da waɗanda ba musulmai ba, wanda suke da addini daban-daban. Kuma wannan al'amari na haɗuwa domin tattauna abubuwa guda uku na tattaunawa domin samun maslaha akan abubuwan da ake ciki, mujadala ko munazara ko muhawara akan abubuwa daban-daban da yake iya tasowa. Tattaunawa nan da yake da ƙofofi na cewa muhawara ko munazara ko mujadala ko muƙabala, duk ba wanda ba a yi a cikinsu. Kuma asalin wannan tafiya, ni a nawa, a fadan manzo sallallahu alaihi wasallam muka gan shi. Saboda haka interfaith engagement, manzo sallallahu alaihi wasallam shine gwanina, shine jarumina.
In haka ne, Sheikh Nuraini Ashafa, yi mana misali, menene ya faru zamanin manzon Allah da ya sa ka ce daga nan ya faru?
Babu shakka, saboda lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam muka ga yadda lokacin da manzo ke birnin Madina ya yi tattaunawa tsakaninsa da wani da Kiristiyani na Najirani. Kiristocin nan na Najirani ke kiran alun Nasara na Najirani sun zo fadan manzo sallallahu alaihi wasallam, an tattauna. Wannan shine Ummul aba'isin sababun nuzul na cikin suratul Alul Imran da Allah yake kira kan ya alkul ya alul kitab ta'alu ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum. So maganar tattaunawa tsakanin musulmi da shi manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutanen Najirani wanda suka yi kwana 3 a jere ana tattaunawa. Kuma inda aka tattauna ɗin nan a cikin fadan manzo sallallahu alaihi wasallam. In muka ce fadan manzo, muna nufin a cikin masallaci a Madina aka samu wannan tattaunawa tsakaninsu. To in ko manzo sallallahu ya tattaunawa akan muhawa, suka yi muƙabala akan ya za a yi tsakanin mu, abin da muka yi imani da shi, ku zo mu tattauna, ka tattauna. Kuma duk zaman tattauna da aka yi a lokacin, kai tsaye ba su ce sun musulunta ba. Annabi kuma bai ce dole sai sun musulunta ba. Ya ba su dama, suka ce za su je su shawara. Aka je suka yi shawara, suka dawo. Duk da haka ba su musulunta ba, ba kuma sa su dole su musulunta ba. Saboda haka tattaunawa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi, musamman Kirista, a fadar manzo aka fara. Kuma hadisai da yawa, nafsin Qur'ani ya nuna wannan ƙarara. So saboda haka in ku annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, ba mu ga dalilin da zai ce yau ni ɗan Ashafa ko makamantan mu malamai da muke cikin muka zaɓi halin da ƙasar nan ke ciki mu tattauna akan haka ya faru. Na biyu, banda manzo sallallahu alaihi wasallam, mu'amala da wanda ba musulmai ba ko neman mafaka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa musulman Madina, musulmai a Makka ƙarƙashin jagorancin Jafar, ya ce ku je wannan gari, akwai wani da musulmai ke tsaka mai wuya. Sai ba da amanan su, ya ce su je ƙasa da ake kira Abasha. A wannan Abasha, Abyssinia, a Abasha, Abasha ce Ethiopia a yau. Ya ce ku je, akwai wani Kirista shugaba. Wannan shugaba adili ne shi. Kaga manzo na ce ba musu ce Kirista adili. Shugabanci, za ku samu mafaka a wajensa, ku je wurin. Su musulmai kuma suka tashi suka je Abyssinia. Kuma a wannan lokaci aka zo aka yi ƙure tsakaninsu da kafiran Makka da aka je domin a dawo da su gida. So maganan adalcin da annabi ya tabbata akan wannan ba wannan sarki Kirista ya tabbata In manzo ko yayi wannan a Madina, ya ba da umarni a Makka a je nan kafin Madina, to ya nuna cewa babu shakka yau musulmi mu zauna mu tattauna tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba, bai wuce gonan ba mu saba ma shari'a.
Yawwa, Sheikh Nuraini Ashafa, kafin mu dawo mu ji irin abubuwan da ake faɗa cewa a bar maganganu ne waɗanda za su ɓata wa juna rai, musulmi su daina kawo abubuwan da za su ɓata wa Kirista rai, su daina magana akan Allah fiye da ɗaya, su daina magana, su ma Kirista su daina kushe musulmi, su daina kawo abubuwan da za su dame su. Bari mu je wajen shi Rabaran Mobile Way wanda zai mana bayani shi kuma koyarwar addinin Kirista, shin a ina ne aka amince da wannan tafiya ta tattaunawa tsakanin mabiya addinin Kirista da musulmi?
To, na gode. Lallai babban kira da aka fara yi, mun koyi kira don a zauna a tattauna daga wurin Allah ne da kansa, wanda ya faɗa cikin littafin Ishaya Sura 1 aya 16 da 18. Ya ce, ku zo mu tattauna, ko da laifinku ya yi ja ne kamar gallura, za a sasinta ya koma fari kamar auduga. To idan akwai kira daga shi mamallaki da kansa a zo a yi irin kiran nan, to wannan kira a lokacin ba a yi shi musamman saboda wani addini musamman ba, amma duk wani mahaluki mai tsoron Allah ya zo a tattauna, a sasa a sa a fahimci juna, domin idan akwai wani dauɗa cikin tunani za a iya kankare wannan dauɗan ta wurin tattaunawa. To a nan muka ɗauki wato wannan tubuli na tattaunawa da wanda ke Krista da wanda ba Krista ba, ana iya ci gaba da tattaunawa da shi don a fahimci a juna. Akwai aya kuma da ya sake cewa, yaya mutum biyu za su yi tafiya idan ba su fahimci junansu ba? To wannan ya za a fahimci juna kuwa idan ba a tattauna da juna ba? To muna da goyon bayan wannan. Sannan idan ma ana maganan tattaunawa, Isa Almasihu da kansa yana ɗan shekara 12 ya shiga haikali yana magana da masana a Taurat, yana musu tambayoyi akan ababen da suka yi imani da shi. To inda ba a yadda a tattauna da wannan ba, ba za a ma yadda wannan irin zancen har a sa labarin cewa Isa Almasihu yana shekara 12 har ya je ya kure da masana a Taurat, manyan-manyan shehunan malamai na Taurat, har ya yi nasara da su ba. Zan sake sa wannan kuma wato alaman cewa akwai kira da aka yi ma kowane Kirista ya nemi zama lafiya da duk wani mutum a doron ƙasa. To idan ko akwai wannan kira a ga a yi maganar zaman lafiya, to ina ne za a yi idan ba a tattauna ba? To duk wani abu da ya haɗa mu dole ne mu fifita shi, mu inganta shi. Sai aka zo aka so a raba ma zancen waɗanda suke mabiya Isa Almasihu a lokacin da waɗanda kuma suke mabiya wato kwaisuwan Annabi Musa. Sai suka ce a lokacin suka kawo mishi kuɗi, sai suka ce mishi to ya wajabta a ba Kaisar, wato sarkin da ke mulkin ƙasan Bani Isra'ila lokacin, a bashi wannan a haraji. Sai ce a nuna mashi 'yar kuɗin, sai aka kawo mashi shekel kuɗinsu na lokacin. Ya ce sifan hoton wane ne ana? Aka ce na Kaisar. Ya ce a nan kuma fa? Sai aka ce sifar abin da ya goyi bayan addini. Sai ce to abin da za ku yi, a ba wa masana mulki, wato Romawa, abin da ke nasu, masu mulki, kuma a ba wa Allah wanda ke nashi. To idan ba an amince da tattauna ba, ya za a yi? Har sun so su zo su kawo a kawo haɗin, a kawo fitina. Amma ta wurin hikima Yesu Kristi ya iya ya bayyana mutane. So shi sa tattaunawa da juna ya zama babban abu. Kuma muna da kwaisuwa kan maƙwabtaka wanda aka ba mu. Isa Almasihu da kanshi ya ce wannan nagarin Basamari wanda ya taimaka wanda ba mai addininsa ba. To idan ana ƙarfafa mu taimaka wanda ba addininmu ba, ya za mu yi wani idan ba mu yi mu'amala da juna mun tattauna da juna?
A Rabaran Mobile Way, bari kafin mu koma wajen Nuraini Ashafa, ana cewa an zaga da ku ƙasashe daban-daban na duniya a dalilin wannan tattaunawa ta addini, wato interfaith, kuma maƙudan kuɗi kuke samu, shi yasa kuke yin wannan aiki. Me zaka ce kan wannan?
Wato rashin sani ne. Akwai wurare da za ka je har ma na mota da in ka iso Najeriya Abuja, yanzu za ka koma gida sai ka nema.
Mu mun ɗauki wannan takar aiki ne na ibada, aiki ne na kare lafiyar mutane. Duk inda akwai rashin jituwa, kai in babu jituwan nan ko ibada ko addinin mutum ba zai iya yi ba. Mun zaga, akwai wurare har ma inda aka yi ina ne New Zealand, inda aka bi aka harbe wani ya shigo masallaci ya harbe mutane. An kira mu.
Eh, Brenton Tarrant, wani mutum wanda ya shiga masallatai.
Church, Masallatai ya buɗe wuta. Mun je gurin don mu gaya musu cewa a Christchurch kenan, New Zealand. Muka ce ba haka ya kamata a yi ba. To ire-iren wuraren nan da aka yi barna sai a kira mu je mu magana mu ce addini bata goyi bayan irin wannan ba. Kuma an yi sai ga an samu zaman lafiya. To ya fi kyau ne mu je muna yayata a yi faɗa. To idan ko ka je irin waɗansu wurare, eh to ana baka guzuri na dawowa saboda ma akan haƙƙi ma in ka ba da wani kasida ko takarda ko a nan Najeriya ana baka takardan abin da ake ce ladan ballagar da saƙo ana ba mu. In kuma an magana wani makudan kuɗi, eh akwai wani lambar yabo da aka taɓa ba mu kuma an zo mun sa shi a cikin aiki. To in wannan ne suke ce makudan kuɗi, to suna nan da shi muka ci gaba da aiki a nan Najeriya. Amma ba a ta wai ana tsaya ana ba kuɗi, ai mutum ya san bature bai ba mutum kuɗi a banza sai kayi wani abu ya baka.
A rabarin Mabaruwe za mu dawo gunka inda za mu tambaye ka, inda na san dai kai rikicin Kaduna ya sa ya yi sanadiyar hannunka ɗaya. Amma nuna wa ma masu kallon wannan faifai hannun nan naka.
To, mutane da yawa suna ganin kamar ai wannan abin mun tsince ta a ƙasa ne ko kuma dama mun tsara ne mu shirya mu yi tafiyan nan. Wannan ba mu san da cewa za a yi wannan ba. Ni a lokacin da nake da fahimta, wani irin bahagon fahimta, muka je muna ayyukan da muke cewa da shi na kariya ko na so mu nuna cewa muna kare addini, wanda kuma Allah ba wai ya ba da goyon bayan irin wannan ba. Cikin sanadiyar wannan na rasa hannuna a wani hita da muka yi irin na cewa bari mu je mu kare. In mai gani zai gani wannan hannun roba ce. Shi kuma abokin aiki na ya rasa malamansa, ya rasa wa'yansu 'yan uwansa akan wannan rashin fahimta. To mu ba wani ba ne ya zo ya kawo mu, a'a Allah ne ya sanadiyar mu haɗu a Government House lokacin Jafar Isa ya kawo a gayyato mu saboda zancen alluran rigakafin ciwon shan inna. Na fito a ƙungiyar CAN, malam ya zo daga ƙarƙashin NACOMYO, National Council of Muslim Youth Organization, aka kawo mu ofishin mata.
Wato malam tun yana ma matashi kenan.
Yana matashi, yanzu shekarar mu 28 kenan muna wannan. To idan ko mun je wasu wurare su Sudan su ina ne an zauna lafiya, mun je Somalia an yi ballagar da sako, mutane sun rage kashe-kashen junansu. Wani zai ce akwai illa irin wannan abu sai dai wanda bai son zaman lafiya.
Sheikh Nuraini Ashafa, a faɗa mana akwai zargin ku da ake yi cewa maganan interfaith nan na nufin ku ku daina faɗan abin da zai ɓata wa Kiristoci rai, su ma su daina faɗan abin da zai ɓata wa Musulmi rai. Ma'ana ku daina cewa Kiristoci misali a ce Isa ba ɗan Allah ba ne misali. Yadda suke cewa Isa ɗan Allah ɗin nan ne, ku ce a'a sam, ku daina ma wannan kawo irin waɗannan maganganu. Sannan su ma su kauce wa faɗan wasu maganganu waɗanda za su ɓata wa Musulmi rai, nan ne za a samu fahimtar juna. Shi yasa wasu a fahimtar su wannan ya saɓa da tsari irin na addinin Islama. Me za ka ce musu?
To ina jin sun jahilci tafiyar mu ko kuma ba su kusance mu ba. Sun jahilci tafiyar mu kuma ba su kusance mu ba. Kuma duk kiran da muka yi ba mu taɓa kiran gamin gambiza ba. Wannan shine gamin gambiza wanda yake ya saba tafarki wa iyazu billahi a ce musulmi ya narke ya ce aleluya kaɗan Allahu akbar kaɗan. Wannan musiba ne, babban fitina ne, Allah ya kare mu da faɗa a ciki. Kiran da muke yi a kowane lokaci mun rubuta mun shine cewa kowa ya san hakkin addininsa kuma ya girmama maƙocinsa. Girmama maƙoci, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan hakkin. Kowa ya maƙocinka yana da hakkin a girmama mashi. Amma meye muhimmin al'amari? Yau shekara 28, kamar shekara 25, shekara 3 cikin tafiyar nan, muka rubuta littafi mai suna The Pastor and the Imam Responding to Conflict. Meaning martani daga pastor da liman akan fitina da yake faruwa cikin al'umma. Muka wayar da kan mutane su san cewa shin me ya haɗa musulmi da kirista. Mun kawo abubuwa ɗaya abubuwa 75 mahaɗa tsakanin addinin musulunci da addinin kirista cikin mu'amala da yake musulunci ya yarda da shi musulmi ya yi da mu'amala da yake kirista, wurare 75 a cikin littafin nan. Sannan kuma wurare 25 inda musulmi da kirista ba mahaɗa samsam, ba za su taɓa haɗuwa ba. Abu ɗaya guda 25 wajen aƙida, wajen mu'amala, wajen ɗabi'a, wajen al'ada na musulmi da al'adan kirista, wanda ke musulmi in ya kuskure ko da wasa ya ce na'am, Ya yarda da wannan, ya fita a musulunci.
Kawo mana misali, Sheikh Nuraini Ashafa, kawo mana misali ɗaya a ɓangarorin biyu.
Guda 25. Bari ba da misali guda ɗaya. Duk lokacin da musulmi ya yarda, Kirista ya yarda Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah ne kuma a lokaci ɗaya kuma cikin uku yake. Musulmin da ya yarda cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗaya a cikin uku, ya riga ya fita a tafarki na musulunci. Kiristan da ya ce Annabi Isa ba Allah ɗayan uku ba ne, ya fita a Kiristiyaniti, ya narke ya zama wani abu daban. Na biyu, duk musulmin da ya yarda cewa hukuncin ranar tashin alkiyama, Kiristoci sun yarda cewa Annabi Isa ne zai hukunci gobe kiyama, shi ne zai hau mumbarin hukunci na ranar tashin alkiyama. Wannan kuwa mun ce Allah shi ne mai hukunci ranar nan, yawmal mulku na Allah ne shi kaɗai. Ba wani zai hukunci ba, shi zai hukunci akan dukkan halittu gabaki ɗaya. Kaga duk musulmi ce yayi ba Allah ba ne Isa zai hukunci, ko Kiristan ce ba Yesu Almasihu zai hukunci a ranar hukunci gobe kiyama ba, Allah zai yi, to ya saba ma tafarki na addininsa, ya riga ya kafarta. Musulmi ko ya riga ya kafarta da ya saba cin bai yarda da malikin mulku Allah shine mai hukunci ranar tashin kiyama ba. Na huɗu, ranar tashin kiyama. A tashin kiyama musulmi ya yarda cewa a ranar Allah zai kowa zai haɗu da iyalinsa. Musulmi zai haɗu da iyalinsa, ahalinsa za su haɗu tare su zauna tare a matsayin iyaye, zuriya, family, a haɗu a cigaba da zaman zamantakewa na iyali na tsakanin ga kanan ga matanka ga kuma ga iyalinka, Allah zai sake haɗa su. Su ko sun ce ya ƙare, ba maganin haɗuwa miji da mata, a za a tashi a ruhi ne, a tafi a ruhi, ba mahaɗa kaɗan. So duk musulmin da ya ce a'a ya yarda ba maganan uwa da uba, miji da mata za a sake haɗuwa ba gobe kiyama in sun aikata alheri su tafi tare, ya saba, ya ƙi yarda da haka, ya saba makarantawa ta addinin musulunci. So irin waɗannan haka suna nan a cikin karantarwa guda 25 da muka fito da shi, inda saɓani shiga tsakanin fahimtar musulmi da fahimtar Kirista akan wayannan aƙidodi da akan biyayya na imani, wanda muka saba da juna kuma ba mu yarda da juna ba, kuma ba za mu yarda da juna ba. Kuma har kiyaman Allah ta zo ba mahaɗa tsakanin musulmi da Kirista akan waɗannan wurare. Misali guda uku kawai na baka cikin 25 da yake mahaɗa ne tsakanin musulmi da Kirista, wanda sam sam ba za ta taɓa haɗuwa ba. Wannan shine kaɗan daga ciki. Littafin nan shekara 25 da muka rubuta ta, kuma tana yawo a zanen gido a duniya cewa wannan littafi da yake nuna inda mahaɗa tsakanin musulmi da Kirista da abin da ya raba musulmi da Kirista.
To a faɗa mana mahaɗar guda ɗaya ko biyu.
Cikin mahaɗan da ya ta musulmi da Kirista, shi na farko zina. Musulmi ya yarda duk wanda ya zina ya babban zunubi ne, kaba'ir ne. Kirista kuma ya yarda cin duk wanda ya zina kaba'ir ne, zunubi ne babba yayi. Wannan mahaɗa ɗaya kenan. Mahaɗa na biyu da ya haɗa mu, duk musulmi ya yarda cin ranar tashin kiyama akwai hisabi. Kirista kuma ya yarda ranar tashin kiyama akwai hisabi, duk abin da aka yi a duniya nan sai an koma an warware, Allah zai hukunci gobe kiyama. Wannan shine misali guda biyu da zan baka. Na san pastor zai iya ƙaro maka wani ma daga ciki.
Yawwa. Eh, zan tambaye shi yanzu, amma Nuraini Ashafa, kana jin dai masu malamai waɗanda ba su gane irin wannan abubuwa da kuke ba suna nuna gaba ɗaya wannan tafiya ta Interfaith wani abu ne wanda ya saɓa wa musulunci, wani abu ne na da watakila wasu Yahudawa suka kawo suna neman su kawar da ruhin addinin musulunci. Me za ka ce musu?
Wannan nace jahilci ne ko rashin fahimtar gaskiyan al'amari wai sa suke wannan magana. Saboda me? Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya fara zamantakewa tsakanin shi da waɗanda ba musulmai ba a Madina. Aka yi tsarin mulki na Madina, musulmi, Kirista, Bayahude, Bamaguje, a zo a zauna tare a fito da ya za a zauna a Madina. In mu za mu kare martabanku da mutuncinku, kuma in an kawo mana hari za ku kare martabanmu da mutuncinmu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya wannan a Madina. In ko yayi wannan a Madina, so Najeriya a yau muka ce da musulmi da Kirista da Bamaguje da wanda ma bai da addini, ku zo mu zauna mu yi tsari ya za mu zauna lahiya na girma da ƙasan gado ne, ba mu da wata mafita. Kiran da muka yi kenan fa, a zo a zauna a wannan ƙasa kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira a Madina, mu kiyaye mu'amalar mu, ɗabi'an mu, mu kare lana amaluna wa lakum amalakum, lakum dinukum waliya dini.
Shikenan. Yau wato wannan ayar ɗazu Reverend Mobile Wuye ma ya ja ya lakum dinukum waliya din ɗin nan. Mobile Wuye, faɗa mana menene ya haɗa ki kuma ɓangaren mabiya addinin Kirista, me ya haɗa ku guda ɗaya ko biyu da musulmi, me kuma ya raba ku?
To lallai kam Malam Ashafa ya riga ya faɗa wa'yansunsu, amma idan ana maganan haƙƙin maƙwabtaka, Addinin Kirista an ce duk wani mutum a doron ƙasa maƙwabcinka ne, ka so wa kanka abin da kake so mishi. Sannan addinin Musulunci ƙwarai ko an faɗa hakkin maƙwabci, har ma ana ce ana jin tsoro ma kamar maƙwabci zai iya gadon maƙwabcinsa. Ga irin wannan an mana magana kuma muna da game da abin da ake magana da yafiya, ka yafe duk abin da aka yi maka. Musulunci ma yana ba da ƙarfin cewa mutum ya yafe. Har da wani aya da wani lokaci abokanai na ke faɗa, sai su ce wai idan musulmi na tafiya a doron ƙasa, idan wani ya tambaye shi ko ya tsokane shi, ya ce a'a, ni na zaman lafiya nake. A to kaga irin ƙalu salama nan da ake cewa don yawan mu'amala na da su.
Wato Mobile Wuye, har ma da za ka iya jan ayar nan bayan an ƙyale ka.
Eh, na so in ja amma na ga kada in kuskure a wannan abu ne gyara.
Ko Nuraini Ashafa zai ɗan fara ma kaɗan sai ka.
Zai mun haka ne dinga ƙarasawa. Amma lailai kam wannan zancen na cewa muna da ababen da suka haɗa mu suna da yawa, suna da yawa. An ce mu dinga yawa, an ba Kirista umarni ya dinga yawa shugabanni addu'a, ya dinga musu addu'a kada ya la'ance su. A Musulunci ma an ce a daina tsinewa shugabanni, a dinga musu addu'a. Akwai abun adalci, an ce duk wani doron mutum ya yi adalci, an ce mai azumi, musulmi na azumi. Akwai ababa da dama da haɗa mu. Sannan kuma a ƙarshe an ce mana a mu ƙaunace wanda ba namu ba kamar da muke ƙaunan kanmu. To idan ko an ce haka, yaya zai zama musulmi ma an ce shi ma ya nuna alheri ga wanda ba musulmi ba? Kuma an nuna mana yadda ma idan za ka yi wa'azi a Kiristanci an ce ka yi wa'azi da kalamai masu kyau. A Musulunci ma an ce a yi dawa da kalamai masu kyau. Kaka za a iya waɗanda suke faɗa da ƙarfin nan su yi maganganu su ɓarota, ai kore mutum suke ga addininsu. Ni ƙila dan ba dan yanda aka kawo mana addini a lokacin da muka taso ba, ƙila yau da ina musulmi, amma akwai ƙyama da aka nuna. To idan mun zo muna yayata ƙyaman nan, kaga sai ka ga dangantakar nan da ake so a kawo tare sai ya kaga ya rushe.
Mobile Wuye, su waye ne masu 'yan aɓarotan nan da kake faɗa?
Eh to da dama za ka ga waɗansu malamai ana hutuba, ana tafsir, ana magana da zafi. Har ba cikin wannan abun ma da ake ta yayatawa akan ba a so ana gaba da aikin zaman fahimtar juna na addinai, ba a ce a narke a zama ɗaya ba. Mu wallahi duk wani ma da ke da wani yana cikin ƙungiyar mu baya ƙaunan addininsa, muna hidda shi ne kawai mu ce ba za ka wakilci addinin nan da kyau ba yanda yake. So wannan zancen kira ga mutane su zo ga addininsu, sai muka ga ma lokacin da ake ɓarotan nan ba wanda zai saurare ka. In ma kana so ka yi mishi magana ba zai ji ka ba, domin ka riga ka fitar da maganganu masu zafi. To akwai wanda suke irin waɗannan. Shi sa wani lokacin mu ce kai ai hattara idan ana so a ambaci addinin wani, a ambace shi da hanya mai kyau, ba na kayar da su ba. Domin kamar da ake gaya mana kuma a wurare da dama a ce kada ka rena addininsu ko gunkinsu ko su ibadansu, su zo su rena naka, ka ji ba ka ji daɗi ba. Don haka kowa ya tsaya a huruminsa a yi wannan. To iri abun nan sun haɗa mu na gargaɗar da mabiya, a yi hankali, a yi kada a dinga magana mai ɓatanci mai zafi. Wannan abun da ya faru mana wacce na yarinyar Deborah nan, wallahi ta fita hanya, ba ta yi abin da ya kamata ba, domin an hana ma ka zage mutum, balle ma a ce ka zage wani abu nashi mai amfani har ma ya zo ga wato annabinsa ko kuma wani shugaban addininsa, ka zage shi ka mishi magana mara daɗi. Sam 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 ba addinin Kirista ba ne. Akwai ayoyi da dama da zan iya gaya mutane wanda ya hana Kirista ya magana ɓatanci akan wanda ba a Kirista ba, balle ma har da abu mai wato wanda mutum ke darajanta shi kamar annabinsa.
Yawwa, to a ƙarshe, Sheikh Nuraini Ashafa, akwai abin da ka faɗa. Ka ce a iya tsawon shekarun nan 28 ka yi ta ƙoƙarin shi Movel Wuye ya dawo musulmi, shi kuma ina jin ko cewa ya a'uzu billahi ne ko faɗa mana ya kake ta ƙoƙarin ka ga, ina jin ko in ka je Makka ne sai ka yi ta fatan shi ma wata rana ku gamu da shi a can.
Ai, babu shakka wannan abu haka yake a gaskiyar magana. Saboda mene? Na koya a jikin Manzo sallallahu alaihi wasallam bai tilasta mu ce dole nashi, illa kawai ya isar da saƙo ne. Karɓan saƙo yana ga bawan nan da kuma ubangijinsa. Amma duk da haka, dan Allah ya umarce mu ne mu isar da saƙo, mu kira mutane zuwa ga addinin Musulunci, dan addinin Musulunci addinin take neman mutum mabiya ne. Kuma na mai nasiha, na kira shi, kuma na je harami ba so ɗaya ba so biyu ba. Kuma na roƙi Ubangiji Allah sa ƙarshen al'amarin Pastor James Movel Wuye Ya tashi a musulmi ya koma Alhaji ya kuma mutu yana musulunci. Wannan addu'a ne da na yi, kuma ba so ɗaya ba so biyu ba. Amma karɓan ba nawa ba ne. Kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya so wannan bafan nasa ya mene ya ma karɓi musuluncin, amma rabo na Allah ne wanda ya so yake karɓar musulunci. Saboda haka muna fata Allah ya sa a ƙarshe fasto ya zama musulmi. Wannan shine addu'a na.
Mobile way, kai ma na ji ka ce kai ma kana so ka ja Sheikh ba.
Ai kusan kullum nema addu'a nake, ya Allah ka sa da Sheikh ya zama Kirista, aiko zai zama pastor mai kyau, domin in Allah ya ba shi iya shirya magana. To kaga inda ya zama Kirista, kaga za mu ji daɗi mu ma.
Kai ma in ka shiga ikkilisiya kana magana irin wannan.
Amma kama ina so in ce Ya, sosai, kuma nakan shiga wuraren addu'a ma in kira in ce, ya Allah ka sa ya mutu Kirista. Domin menene? Kowa yana da yanda ya fahimci abin da annabinsa ya kawo masa. Kuma da yake mu an umarce mu mu kira mutane ga addini, dole ne ka yi, amma ka yi shaidan nan ko da sau ɗaya ko sau biyu. Idan mutumin ya ƙi juyawa na Allah, aka ce mai shuki daban, mai ba da ruwa daban, mai girbi daban. Allah in kai shuka, Allah ya ga dama sai ba da ruwa, sai ya kawo girbi, amma komai na wurin Allah. So don haka wannan abun babu tilastawa ga addini. Yadda Allah ya yi da mutum, in Allah ya kaddara mutum zai yi wani addini, Allah zai sa wannan ya faru gare shi. Ba a tilasta ba, kuma ba a tsaya ana ta magana na ɓatanci, na zagin juna, na karyata juna, na faɗan ababa na rena juna, wani kuma ya ji bai ji daɗi ba, kaga wani ya yi wani abu da baya da kyau. To ni gaskiya malam a kowane lokaci ko muna cikin wani abu, za ka ga ya tashi ya yi menene, ya ce za shi sallah. Akwai wani mahoto da suke ta nunawa, aka ce ai malam ya sa hannu a nakasassiyar mace ce. In mutane sun ga hoton da kyau za su ga ta sa roban numfashi a bakinta, kamar yana mata addu'a, ya ce Allah ka warkar da baiwar Allah nan. Numfashi ko lokaci ana sa mata gas. To shi yasa kila aka ya tosaya. Malam ma da yake embarrassing ɗina, in mun je wurare an kawo mai hannu sai ce bai sha hannu da mata. In an yi kaza an ce malam kake haka ne ƙasa, ya ce a'a, aƙidan su ne. Kuma sai in bari sai an in sun yi fushi sai an jima ya je ga musu, ai addini na da shugabancin da Allah ya sa ni ina yi shi ya hana ni sha hannu da ku, ba wai ina kyaman ku ko ina da jin wani ne a kan ku ba. Sai ka ga oh, addini ne ya sa haka, sai ka ga an fahimce shi. Har wani lokaci sai husata in ce kai to Allah lalura ba zai sa ka sa hannu ba, ce shi baya yi. To kaga irin wannan yana da ƙarfafa cewa har yanzu yana riƙe da imaninsa yanda musulunci ya kawo masa, amma a sha'anin zamantakewa ya kawo dole ne mu zauna tare, sha'anin a zauna lafiya dole mu faɗa mutane a zauna lafiya, domin Allah yana sa albarka ga duk wanda suke wanzar da zaman lafiya cikin littafin Matta Sura 5 aya 9. To umarni ne na Allah a zauna lafiya, in kuma baka zauna ba shikenan ya rage na mutum.
Kuma muka duba rayuwar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ina ce shine ma'aunin mu. Na farko ya ce ya Allah ya bashi umarni a can kwanakin mu ci abincinsu. Su waye? Kiristoci nan da Yahudawa. Na biyu, mu yi auratayya tsakaninmu da su, mu auri 'ya'yansu mata, mu aure su. Musulunci Amma kada mu ba da namu.
amma kada ku ba mu naku.
Kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin matansa akwai Maryam Kiftiya, Kirista ce ita. Akwai kuma Bayahudiya wanda yake cikin matansa ne, Safiya. So in Manzo sallallahu ya aure daga wa'annan al'umma, sai ya ci fuskan surukansa? Haka yake, ya aura daga cikin wa'annan al'umma ɗaya kenan. Na biyu kuma kyakkyawan mu'amala da tausayawa a halin da suke cikin jumami. Mun dubi mutanen Madina, mutanen Rome, Kiristoci kenan. Nasara na Rome suna cikin tsaka mai wuya, an zo bazata an ci su da yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ya mai da galaba ga wayannan mutane. Gulabatun Rum, wannan sura ne na Alƙur'ani, suratul Rum, wanda Allah ya sauko da sura guda tankau. Manzo na yana tausayawa ne Kiristocin da mene aka ci su da yaƙi, sallallahu alaihi wasallam. Wani tausayawa ne, rahama da jin kai ne fi wannan. So a Najeriya kuwa gasan gado ne, kamar halin da muke ciki yanzu, ana ƙoƙarin yanzu ga zaɓe zai zo a zaɓi shugaba. Za ga da yawan lokacin shugabanci ga musulmi ga Kirista, ga Muhammadu ga fasto, ga Muhammadu ga fasto wanda suke shugabanci a yanzu. Wancan kana ga musulmi ne da Kirista, musulmi da Kirista. In ba a zauna an fahimci juna ba ta addini, in san iyaka na ka san iyakanka, in san da jan layi yake, dan baka san da jan layi yake, ya za mu fahimci juna, ya ƙasan za ta ci gaba? Tunda ba mu da wani ƙasa sai wannan ƙasar, kuma Allah ya kawo mu a cikinta da musulmi da Kirista. Wannan shine babban abin da ya sa muhimmancin interfaith yau tafi daraja, tafi ma duk wani malami wanda ya san wannan fanni ya bi ta kuma ya aiki a kanta.
Ba ya kushe ta ba. Saboda me? Najeriya ƙasar gado, ba yadda za mu yi da juna.
Wato ma'ana dai, Sheikh Nuraini Ashafa, kamar kana so ka ce ba a fahimce ku ba ne.
Ko kaɗan, wanda ba su fahimce ba su fahimce mu.
To in haka ne, wa ya kawo wannan ma Interfaith ɗin Najeriya ne, ko ku kuka ƙirƙiro abun kuka jawo ƙasashen waje suke mara baya?
Wannan tafiya na musulmi da Kirista, musulmi da Kirista mu zauna mu tattauna matsalolin da yake ci mai kici ya cinyewa, matsalolin abin da muke yi, matsalolin tsaro, da kuma in musiba ta faru ko fitina ya tashi ko tsakanin al'umma takaddama ta fati wanda ya haɗa musulmi da Kirista, mun ga mukan shiga mu warware wannan tukka. Shi yasa in ka je yau Filato, Yelwan Shendam, za ka ga aikin mu a aikace a ƙasa. Alfanun me muka yi? Ka je Yelwan Shendam, za ga ga musulmi ga Kirista. Da a Yelwan Shendam an zubar da jini, har ya sa sanadiyan haka ne shugaban ƙasa lokacin Obasanjo ya sa dokan ta ɓaci a Filato. Amma Yelwan Shendam ana zaune lafiya. Sakamakon me? Muna cikin wanda muka ba da gudunmuwa suka fahimci juna. Ƙasan Godo-Godo a nan cikin Kaduna, tsakanin Filato makiyaya da manoma, mun yi aiki tsakanin su, wanda alhamdulillahi tsakanin makiyaya da manoma an fahimci juna fahimtar da ya fi da kyau. Wanda ke wannan zahiri ne, za ka tambaya ne ka ja baka amsa a Filato Yelwan Shendam. Saboda haka yau kuma a Filato, sakamakon kyakkyawan zamantakewar mu ya sa gwamnati ta ba ta declaring, ma'ana ta tabbatar da rana ɗaya ranar yafiya, kowa ya koma ya je roƙi gafara wajen wanda ya ma laifi a Filato gabaki ɗaya. Kuma kowane 7 ga watan 2 na kowane shekara, yau shekara 4 kenan ana kan wannan gwamnatin da take ce ta sa wannan doka wanda ke ranar hutu ne, kowa ya je gida ya tsauna ya dubi waye ma laifi ya roƙi gafara wajensa ko kuma ya yafe wani da ya taka shi. Aikinmu ne ta kawo wannan alfanu a Filato. Kuma a Kaduna, wanda ke tun 1995 da muka fara bayan rigiman Zangon Kataf, za mu ce eh, bayan rigiman shari'a ta jihar Kaduna, mun samu kofan da muka hurumi muka taro aka yarjejeniya tsakanin manyan malamai na addinai a jihar Kaduna gabaki ɗaya. A wancan lokaci aka yi shekara 9 zuwa 2011 na zaman lafiya a cikin jihar Kaduna gabaki ɗaya. Sakamakon mene? Sakamakon aikin da muka yi ne na kiwon zaman lafiya. Da ai malamai ne da fastoci suke zage-zage, amma yanzu sakamakon yawan zamantakewar mu wanda zamantakewar mu aka daina zage-zage na cin fuska tsakanin mabiya a malantaka, sai dai yara suke wannan, wanda yake bukatan a ci gaba da aiki a kai. Kuma sakamakon haka, ɗazun kai magana akan cin gudunmawa da aka bayar, ƙungiyar Sarki Abdulaziz Saudiya, Ladar Saudiya ta ba da gudunmawa biliyan 150 a duniya na a taimaka. A cikin wannan biliyan 150 na a nemiya za a samu sasantawa da yaɗa kyakkyawan fahimta tsakanin mabiya addinai a duniya gabaki ɗaya. Yau a Najeriya akwai malamai musulmai da Kirista su wajen 120, Kirista 60, musulmai 60. Aka zauna aka tattauna ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya ƙara mashi lafiya da tsawon rai da basira na jagoran al'umman ƙasar nan gabaki ɗaya, shi mai Sultan Sa'ad Abubakar, da kuma wane da shi shugaban kan na ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake mun kafa Interfaith, wanda su ne uban wannan ƙungiya na Interfaith na Najeriya, manyan malamai na Najeriya gabaki ɗaya da wakilan ƙungiyoyi na addinin Musulunci da ƙungiyoyi na addinin Kirista ɓangare daban-daban suna da jagoranci a cikin wannan tafiya, wanda har yanzu ana tafiya. Kuma Sarki Abdulaziz daga Saudiya ya ba da gudunmuwa wanda ake gudanar da ayyukan yau da kullum na gina kyakkyawan fahimta tsakanin mabiya addinai a Najeriya. Sarki Saudiya ya ba da wannan.
Na'am. Shikenan, Sheikh Nuraini Ashafa, mun gode ƙwarai da gaske, sai wani lokacin Allah ya ba mu dama ma sake wata zantawar.
Allah ya sa mu dace. Ya ba mu ikon sanin gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon aiki da ita.
Reverend Reverend Mobile Way, mun gode ƙwarai.
Domin ma mun gode ƙwarai da wannan tallafa da ake mana yanzu. Da ana ɗaukan taimakonmu daga ƙasan America ne ko kuma Turai. So gashi ma har sarkin Jordan ya ba mu lambar yabo da kansa.
King Abdullah. King Abdullah, eh.
Abdullah na Jordan, ta wurin Prince Hassan bin Talal Foundation suka yi aiki da mu suna taimaka.
Oh, hamshakin mai kuɗin nan na Saudiya.
A'a, wannan na Na Urdun ne.
Ba Al-Walid ba? Oh, Urdun, eh, Jordan kenan.
Eh. So kaga wannan a ce daga ɓangare ɗaya kawai ake tallafa aikin zaman lafiya.
Ba fahimce mu ba.
Kaga yanzu ya nuna cewa akwai jama'a na Urdun, akwai jama'a na Saudiya, a yanzu ma mutanen Qatar suna so su ba da goyon baya a ci gaba da tattauna. Idan ƙasashen nan na musulmi sun fito suna irin wannan, suna tallafawa a samu fahimtar juna, to yaya mu a nan addininmu daban ne ko kiristancinmu daban ne ko musuluncinmu daban?
Mu koya daga ƙasashe inda addinan nan namu suka fito, sun daina irin waɗannan maganan, amma yanzu ana maganan yadda duniya za a zauna a fahimci juna, kowa ya addininsa kamar da Allah ya sauka masa da shi.
Shikenan. Lakum dinukum waliya din da kaja.
Haka kenan, ai shine wannan fasarar a Hausance idan Hausan na yayi kyau.
Eh, shikenan. A Rabaran Mobile Way, Allah ya kiyaye, mun gode ƙwarai.
Amin, amin.
Sai wani lokaci. Nuraini Ashafa, kai kan aka ce tun kana matashi ma kake ta wannan gashi yanzu.
Tun ina Duk wanda ya sani ya sani da in dai maganar muƙabala ne da mujadala da Kiristoci, ita na sani, ita nake yi, dan ta musamman na koyi ya ake karanta Bible da sauransu, kuma na haddace kashi 70% na Bible a cikin ƙwaƙwalwa na kamar yadda na haddace Alƙur'ani. Na san ta a kai, na karanta ta, na je makarantar mission, shine Methodist, wanda na je na yi karatu. So na san wannan, na san me ake cikin ta. So ina magana ne cikin ilimiyya nake magana, ba jahilci ba, kamar yadda manzo sai ce ka koyi sharrin maƙocinka dan ko ba komai ka kuɓutar da kanka. Ballo ni ko mu san meye su, me suke su, ya za mu girmama su, su girmama mu, mu karrama su, su karrama mu. Mun karanta, mun sani, kuma muna girmamawa. Kuma wannan bai hana mu kira ba, kuma bai hana su kuma su yi da'awansu ba. Wannan shine gaskiyan al'amari, kuma haka ɗin take, haka ɗin Nura yake. Kuma ina fata Allah ya sa mu rayu a cikin haka, akan kira da faɗakar da 'yan uwa su san gaskiya, mu kuma ya za mu yi mu ƙasar mu ta ci gaba Najeriya, ba mu batta a baya ba. Wannan abun da yake an yi ne, an ci gaba da yi, ana ya ko ina a duniya. Mun je Iraki, har a Bagada da mun je mun isa da wannan sako. Somalia mun isa da wannan sako, Sudan mun isa da wannan sako, da wurare da dama wanda muka je muka isa da wannan sako a duniya, wanda ba yau muka fara ba. Kuma kiran da muke yi, mai alfarma na tare da mu, sarkin Makka na tare da mu, manyan malaman duniya wanda sun kira sun yarda da wannan kira ta interfaith. Amma me ba gamin gambiza ba. Babu shakka akwai ɓata gari wanda ba su ci kiran ba, akwai ɓata gari ba za a rasa nan ko can ba, amma me ba tafiyar mu ba ne na Interfaith Mediation Center ta Najeriya ba.
Mun gode ƙwarai da gaske Sheikh Nuraini Ashafa da Bishop Mobile Way Nasiru Adamu El-Hikaya da na jagoranci zantawar ke cewa mun gode ƙwarai, sai wani lokacin mu zama lafiya.